Sannu da zuwa zauren Belada Vision Enterprises. Welcome. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum. Yanzu za a saurari karatun littafin Taskun Mugu, sashi na ɗaya na Bello Adamu Sokoto. Littafi mai lambar wallafa ISBN 978-31498, wallafar 2016. A wannan karatu an yi amfani da kiɗan mafarauta a fadar Sarkin Haɗejiya daga Nigerian Culture TV. Da fata za a lamunce mana. Wanda ya karanta littafi Bello Adamu Sokoto. Taskun Mugu, sashi na farko. Ranar Alhamis, Garba ya yi aiki tun da safe har zuwa azahar yana saran ƙasar da zai yi gida, ya kuma tula ƙasar wuri ɗaya ya kawo laka ya baza bisa tulin. Bayan azahar ɗin, ya ɗauki tulu yana mai kai yana komowa tsakanin rijiyar kusa da su, da duron da ya ajiye kusa da tulin ƙasar nan. Sai da ya cika duron nan har ma da wasu manyan randuna guda huɗu, ko da dai aka yi sallar huturu, jikinsa duk ya ɗaure, bayansa da damtsansa duk sai tsegumin gajiya suke yi masa. Bayan sallar huturu, Garba bai samu damar zuwa wurin hira ba kamar yadda ya saba a kowane daren Juma'a. Don haka ne ya ɗauko wundi ya shimfiɗa ƙofar ɗaki daga cikin gidan da yake ginawa domin ya huta, amma gajiya ta ci ƙarfinsa ta bar shi tiɓis. Ba a daɗe ba barci ya sace shi, ruhunsa ya fice, hankali ya gagari jikinsa, kwana ya kama shi, dole ya bar wa Allah tsaron ruhinsa. Can ya ji iska tana kaɗawa da daɗi, abin kamar iskar elishi, gashi kuma ba lokacinsa ba, oho, ya dai ƙara gyara kwanciya, ya shaƙi iskar saboda tsarkinsa da daɗinsa, ya cika huhunsa. Ɗan lokaci kaɗan ya fitar da iskar a hanci da har don gwaggoriyon fitar iskar kamar huci. Ai kuwa a lokacin sai ya ji an dafa masa gaba. Hannun madafin nan mai taushi ne ba kamar hannun ma'aikacin gona ba. Dafar nan ta shiga ƙirjinsa, ya firgigi ya buɗe idanu kaɗan daga nan kwance yana haddace yanayin da yake ciki. Kamar dai wanda ya taɓa allura, barci ya bar idanuwansa, ya tashi firgigi, ya zama kamar barci bai taɓa ziyartar idanuwansa da hankalinsa ba, amma saboda mazakuta bai gwadi haka ba. A gaban Garba wata yarinya ce mai ɗan tsayi da jiki sadede, baya iya ganin fuskarta domin ta yi masa sama, don ta miƙe tsaye da farkawarsa. Ya dube ta sama da ƙasa sosai, a ƙafafuwanta takalma ne masu kyau, sai dai ga alama sun yi ƙura domin sun yi duhu, ko sakamakon tafiya mai nisa ne, oho. Tana kuma saye da farin zobe a farce na biyu a ƙafarta ta hagu. Garba ya kasance kwance yana waswasin me zai faru ko me zai yi. Muryar yarinyar nan ta ratsa tunaninsa ta ce, "Ka tashi zaune, yanzu ka farka, numfashinka ya canza, ƙirjinka baya bugawa kamar da. Wai ina ma a ce kana kusa." Muryar da ai ca kake algaitar sarkin sarakuna Mahabuba. Ran da Ubangiji ya halicci Garba bai taɓa jin murya da taushi kuma ƙarau kamar ta wannan yarinya ba. Zuciyarsa ta karaya, ya ɗimauce, bai san sa'ad da ya zamo na zaune ba, yana mai bin umarnin wannan yarinya. "Na ce, ya ke wannan halitta, mutum ce ko aljan?" in ji Garba. Ya kuwa tabbata mutum ce, domin muryar ba ta da amo ko amsa kuwa, kuma hannun da ya dafa shi jiki ne ba iska ba. Ya ji taɓin hannun. "Ni mutum ce kamar ka." Allah mai iko. Arzon zaƙin muryar nan da nan Garba ya ji kamar Aliyu zakin ƙarfi ya cira shi sama. Garba ya zamo na tsaye, yana mai ƙosawa ya sake jin zaƙin sautinta. Babu shakka ya ɗumauta, ya shiga maye. Shirye yake ya aikata dukkan umarninta. Ya kaikaici yarinyar nan, ya ga fuskarta, tunda Allah ya halicce shi yau shekara 24 bai taɓa ganin kyawu irin na wannan yarinya ba. Bayan ga ta fara, idanuwanta farare ne masu ɗan girma, suna saƙe tsakanin gira shahararriya. A tsakanin idanuwan nan ne hancin ya dazo, ya gangaro miƙe tsam. Leɓɓan bakin nan mai zaƙin murya babu shakka sun cancanta. Leɓɓan siriri jajjaye kamar jan tumatur, ba shakka masu taushi ne su. Garba ya shahara begen siffofinta a zuciyarsa, ya kuma zamo yana mai shaƙar ƙanshinta, wanda ƙanshin shahararren turaren da Sarki Usman ke fesawa ya kasa a kwatanta shi da ƙanshin wannan yarinya. Kowa a duniyar nan kuwa ya san irin turaren Sarki Usman.
Turaren daga ƙasar Sin ake kawo shi. Turaren shekara 5 ake yi ana gaminsa kafin ya tsima har ya ƙumsa ƙanshinsa. Ƙanshin yarinyar nan ya ƙara bugar da Garba, shi kuwa ya fara zurfafa cikin tunanin zuci, yana mai ƙishin rungumar wannan halitta. A tilas dai ya ƙarfafa zuciyarsa ya ce da yarinya, ya ke wannan halitta, me ke tafe da ke, daga ina ne kika fito cikin wanga dare? Daga nesa na fito, dare ya yi mini a nan, ban san inda nake ba a nan. Da dai na ga muhalli ne shine na shigo nan wurinka in fake, gobe da safe na ci gaba da tafiyata. Daga ina kika fito kenan ya ke wannan halitta? Garba ya sake tambayar ta. Don Allah ka yi haƙuri, ka bar kira na halitta, ni mutum ce kamar ka. Ka dai saukar da ni, in ya so gobe da safe ka sha labari, in ji yarinya. Da Garba ya ji haka sai ya saki jiki, ya tabbata lallai yarinya ba aljana ba ce, mutum ce kamar sa. Ga ta dai yanzu yana jin numfashinta kuma muryarta ƙarara, ba amo kamar magana a kogo ko babu wani abu ya gusa na jikinta. Garba ya yi tunani, shi saurayi ne, yanzu ne yake gina gidansa, don haka ba dama ya saukar da ita wurinsa. Kuma yana gudun maganganun jama'a da kuma saƙar zuci, kada sha'awarta ya gawurta a zuciya tai har ɓarna ta auku tsakaninsu. Ya ce wa yarinya, ya fi kyau ki kwana inda goggona, ni nan saurayi ne, ban yi aure ba tukuna. Suka taka ɗan nisa kaɗan gidan goggonsa, suka tada ita daga bacci. Goggo ta ƙyalle ido ta ga Garba, ta kuma gane shi. Ta juya wajen yarinya ta ƙura mata ido ta ce, wannan kuma fa wace ce Garbai? Garba ya ce, baƙuwa ce goggo, wurin kwana take biɗa, da safe za ta wuce. Goggo dai bata gamsu ba, bata kuma ɗauke wa yarinya ido da ba duk tsawon lokacin zuciyarta na waswasi. Ta sake tambaya, baƙuwa? Garba ya ce i, kuma tana son wurin kwana. Cikin wannan dare ke kaɗai yarinya, ina abokan tafiyar ki, ina kayan ki? Yarinya ta buɗe baki ta ce, goggo ki yafe ni, ba ni da kaya, kuma wallahi duk gajiya da kwana nake ji, don Allah ki saukar da ni tukuna. Ikon sai Ubangiji mahalicci. To Allah ya hutar da mana da gajiya, in ji goggo. Ta tashi ta shiga ɗaki ta fito wa yarinya tabarma da filo da wani zanin ta ɗaya domin yarinyar ta rufa da shi in tana buƙata. Ta shimfiɗa wa yarinya tabarma ta ce, sai ki kwanta haka, gobe a saukar da ke sosai. Yarinya ta ce, to na gode ƙwarai. Nan da nan yarinya ta haye tabarma ta yi miƙa, siffar jikinta ya fito sosai. Garba ya yi sha'awarta yana mamakin me ke tafe da ita. Can yarinya ta yi ajiyar zuciya, kwana ya fara ɗibarta. Goggo ta koma kan shimfiɗarta ta sake shiga kwana. Ta tadda kai ta dubi Garba ta ce masa a sunan da take yi masa na ƙauna, to daɗa mu kwana lafiya Garbai. To goggo, Allah ya gwada mana safe lafiya. Ya juyo baya ya fito yana ta zulumin ko menene ke tafe da yarinyar nan. Ajiyar zuciyar nan da yarinyar ta yi ta tsoratar da shi. Ya dai iso ƙofar ɗakinsa ya kwanta shimfiɗarsa ya yi runtse ido har ya gaji. Barci ya ƙaurace ma idonsa. Ya dai kasance kwance yana waswasi da tuhuma har kusan asuba, bai san sa'ad da kwana ya kwashe shi ba. Kai Garbai, kai Garbai, tashi har rana ta isko ka. Wani irin kwana na wanga? An ji goggo. Garba ya buɗe ido ya lumsashe su, ya zamo na zaune, ya ga ashe goggonsa ce da kanta ta zo ta da shi. Jiya na daɗe ban yi bacci ba rabuwar mu, shine dalilin barci na haka goggo. Tashi ka yi sallah, abincinka har ya huce wajen jira. To goggo, ga nan zuwa. Garba ya tashi zaune ya ce, kun kwana lafiya goggo? Insha Allahu. Ko da yake yarinyar nan na cike da baƙin ciki, ga alama ita ma ba ta samu yin kwana ba. Goggo ta bar Garba ya tadda kai sama yana waswasi. Can ya tashi ya alwala ya rinka sallah, sannan ya kama hanya zuwa gidan goggonsa. Uban Garba ya rasu yau shekara 4, kuma shi kaɗai ne ga ubansa. Uwarsa ko ta yi wani auren amma tana nesa da su. Don haka goggonsa ita ce uwarsa kuma ita ce ubansa. Gashi kuma tun da haihuwarsa Allah ya haɗa jininsu. Da aka zo raɗa masa suna, uban ya ce a sa masa suna Abubakar. Jama'a ne suke kiransa Garba bisa al'adarsu. Goggo kuwa sunan mijinta ne na fari Garba, shi kuwa shahararren manomi ne. Duk karkarar.
Ba a kai shi tara dami ba, shi ne sarkin noman Mai Kyasuwa, yau kuwa shekararsa 5 marabinsa da duniya. Don haka ƙarin ƙauna tsakaninta da Garba, amma ba ta kiransa Garba sai dai Garbai. A ganinta da ganin sauran jama'a lallai Garba ya biyo ubansa, wato ƙaninta Shehu kenan. Bayan wannan duk takan yi iƙirarin a kan Garba, har takan yi masa kirari wai dogo sai uwar ɗiya sadaki. Garba ya yi karatun zamani, sai dai da yake baƙauye ne, karatunsa bai isa ya kai shi jami'a ba. Yana da hazaƙa amma bai yi dace da ƙwararrun malamai ba a firamare da sakandare, balle a sada shi da karatu mai inganci. Ya dai samu zuwa makarantar koyon aikin gona, inda ya samu ƙwarewa a kan aikin gona. Yanzu ya dawo gida domin ya sa fahimtarsa a aikin gidansu na gado. Don haka da an ga Garba sai a zaci baƙauye ne, nan kuwa su ne masu yi wa birni wayo. Garba ya isa gidan Gwaggo ba da jinkiri ba ya yi sallama, "Salamun alaikum." Kai tsaye Gwaggo ta amsa masa, "Amin wa alaikum salamu wa rahmatullah." Garba ya samu Gwaggo daga wajen ɗaki, yarinya kuwa daga cikin ɗaki, ta haɗa gwiwoyi ta yi tagumi. Garba ya lura yarinya na cikin damuwa, shi ma duk ya tsawwala, ya dai yi wa yarinya ina kwana. Muna jiran ka tun ɗazu, kada Barmini ta same ta, ka san kuwa ba za ta tashi nan ba sai ta ji labarinta, kuma ka sani ba a asiri da ita, da ta ji labarin ya ishe ta bazawa, duk ƙauyen nan kowa sai ya ji. Gaskiya ne, bai ko kamata ta sami abin bazawa ba tun da safe haka, in ji Garba, ya kuma tambayi gwaggonsa, to me ake ciki ne Gwaggo? A'a, ban tambaye ta ba, nufina sai ka zo, ga ta nan ka tambaye ta, amma ka ci abinci tukuna. Garba ya ce zan ci Gwaggo, amma sai na ji labarin da yarinyar nan ke da shi. Garba da Gwaggo suka juya kai, suka dubi yarinya. Fuskar yarinya ta ƙara ƙayatar da Garba, a hasken hantsi sai kyawu ta ƙara. Mamanta ya ɗago kamar zai tsone wa Garba ido, duk da yake yarinyar tana cikin halin damuwa, amma fuskarta da annuri, ta samu wata natsuwa. Yarinya ta gane ita ake jira, don haka ta gyara murya, ta kamo zaninta ta gyara zamansa a kafaɗunta, ta haɗe gwiwoyinta da zira'o'in hannayenta bisa cinyoyin farocen hannayenta na lalabar juna ta fara labarinta. Sunana Ladidi, ubana Mai Baka shine sarkin bakan Girbasawa ƙauyenmu. Ubana babban maharbi ne, Mai Baka bai san abin da ke tsakaninmu da Sale ba. Sale abokin masoyina, shi ma a Girbasawa yake, ubansa manomi ne. Tun iyayenmu na yara suka yi kasayar uwata. Mai Baka ya ci nasara, abin da ya yi wa uban Sale zafi har yanzu, shi ne ya sa ubansa ya ƙi jinin duk gidanmu, musamman ni wataƙila. Tun farko an ce a aurar da ni ga Tanko, ɗan ƙanin uwata, Talle. Auren na zumunta ne, Mai Baka bai ƙi ba, domin auren daga wajen su Talle ya zo, sai dai kuma na ƙulla alƙawari da Suleiman, in Allah ya so mun shirya za mu nufaci Mai Baka da maganar yin aure. Amma da Tanko ya ji, sai kishi ya kama shi, ya shirya aka yi sata aka ajiye a ɗakin Suleiman. Sa'annan Tanko ya nuna cewa Suleiman ne yake tuhuma da sace su. Aka binciki ɗakin Suleiman aka gano kaya, duk gari aka ji, ba a san dalili ba, sai aka zaci Suleiman ne ya sace su. Amma ni na san hassada ce ake yi masa, na kuwa rasa wanda zai saurare ni, sai a ce wai ina kare shi ne. Aka dai yi ta yi wa yaron nan habaici da zambo, mugun ɗiyauci, abin ƙyama ne ba a ƙauyenmu kaɗai ba, ina gani a duk muhallin Bahaushe. Don haka baƙin ciki ya sa ya bar gari, ba kuwa wanda ya san inda ya nufa. Haka ta sa na ƙi in auri Tanko. Ranar Talata, Mai Baka baya gida yana daji. Talle ta umarce ni da in tafi lambunmu kusa da rafi in ɗebo mana ku-da-ku da alayyaho don ɓurmawa da rana. Da na isa lambun sai na tarar mai kula da lambun baya nan, don haka sai na biɗi kwasa na fara girar ku-da-ku. Ina cikin haka sai na ji an ce da ni, sannu da aiki Ladidi. Da na duba sai na ga ashe Sale ne, sai na amsa masa, yauwa sannu ka dai Sale, daga ina ka fito haka, ko nan kusan gonarmu kake aiki? Sale ya ce da ni, a'a, na lafiya lau dai ko? Sale ya ce lafiya lau mana, Suleiman ne ya aiko ni, yana can bakin rafi ya ce in faɗa miki don Allah yana son ganin ki, yana da magana da ke. Da jin haka, ɗokin ganin Suleiman ya shige ni, ban yi wata wata ba, na ce mu je ya gwada mini shi.
Sale ya shiga gaba, na bi bayansa, muna tafiya har bakin rafi, inda ga zato nan Suleiman yake. Da muka isa sai muka tarar da duk kayan sawar Suleiman da sawunsa, amma ba Suleiman. Na dubi Sale, zuciyata na tambayarsa, sai na ga damuwa a fuskarsa. Sale da ni muka yi ta kuwar kira, muka rabu hannun riga muna biɗa amma ba Suleiman. Muna haka sai muka ga wani mutum yana riƙe da sarƙa ƙatuwa. Sarƙar na ɗaure da wani gawurtaccen kare ne mai karsashi, mai fushi. Karen yana gaba yana gurnani yana jan mutumin. Da ganina sai karen ya taso mani haikan kamar da can muna da wata azazza tsakaninmu. Da ganin haka sai tsoro ya kama ni, na firgita sosai don ban saba jin yadda na ji ba. Don haka sai na ruga da gudu na nufi daji. Ban san inda za ni ba, gani nan dai cikin daji ina kashin gudu cikin tsoro. Sale kuwa ya biyo ni yana kuwar kirana. Mutumin nan da karensa suka dafo mana, muka yi ta gudu cikin dajin Girbasawa. Idan mun yi hagu mu yi dama, mu shiga wanga sarƙaƙi, mu shiga wancan, wai mu laɓe. Karen nan kuwa yana baya muna jin haushinsa. Muka yi ta gudu muna laɓewa tun daga hantsi har kusan azahar, duk a banza. Ba ɗayanmu wanda ya san inda muka nufa. Wataƙila masu karen nan sun fasa bin mu ne, don daga baya mun bar jin haushin kare, sai muka zaɓi mu tsaya mu huta kafin mu ci gaba da tafiya. Muka shiga wata gona muka zauna muna hutawa. Bayan an jima kaɗan Sale ya zaga gonar nan ya yiwo kalar ku da ku, muka burma shi muka ci, muka ɗebi lemu muka sha, muka samu ruwa su ma muka kora su. Ciki ya riƙa, jiri ya fita idanuwana, muka fara tunanin komawar gida. Amma kuma a lokacin da muke hutawa ina kuma juyayin abin da Mai Baka zai ce idan ya dawo gida bai same ni gidan ba, ko aka ce masa na ɓata. Ba shakka duk jama'a za su ce mun gudu ne domin zaton da soyayya tsakaninmu. Ba shakka 'ya'yanmu za su zargi junansu bisa dalilan gujewarmu gida. Fushi kuwa zai yi kanta a fuska da zuciyar kowannensu. Na dubi Sale na ga lallai shi ma da ya natsu cikin nasa tunani, don haka ban fayyace mishi zuciyata ba. Muna zaune haka sai muka sake jin haushin karnuka suna kamar sun nufo mu, sun raba hannun riga da mu. Da jin haka sai muka tabbata lallai mutanen nan ne ba masu farauta ne ba. Ga alama kuma yanzu yawansu ya ƙaru. Na yi tunanin ko yaya Suleiman, ko ya tsira, Allah masani. Da jin haushin nan sai Sale ya ce mu tashi mu ci gaba kada a same mu a nan. Na tashi wuf muka ci gaba, yana gaba ina biye, muka nufi arewa muna ta gudu ba sassautawa. Can kusan Huturu muka nufo wani ƙaton kwari mai faɗin gaske. Daga tudun da muke bisa ana iya hangen wancan tudun. Akwai gwalabe biyu manya suna gudu cikin kwarin, amma ɗaya tudun ya fi itatuwa bisa gaɓar da muke kanta. Na tambayi Sale sunan wurin. Sale ya ce shi ne kwarin Zagwaɗi. Zagwaɗi shi ne sunan gulbi da ke kusa da mu nan. Gulbin ya samo sunansa ne don mugun ja da yake yi har dai in ya yo cikowa. Nan da nan inda muka ɓullo masa yana da wuyar ƙetara, sai mu zaga shi zuwa gabas ko ma sami wurin da aka labarta min yana da sauƙin bi. Idan mun ƙetare mun yarda ƙanshinsu, karnan ba za su ɗauka ba kenan. Sai mu sake zagawa mu sake ƙetaro shi, mu biɗi hanyar komawa Girbasawa. Da yake ni ban taɓa zuwa har nan ba, na dogara ga Sale ya fishe mu, sai na ce da shi, to muka zaga yanzu ba mu jin haushin karnukan kusa da mu, lalle da ganin wurin zai yi sauƙin ƙetarewa. Wurin matsatstse ne daidai tsakiyar lanƙwasarsa ta biyu. Dukanmu mun iya ruwa domin a Girbasawa akwai ƙorama da mukan yi iyo da luta sosai in ta yo cikowa. Dukan yaran Girbasawa nan muke wasan ruwa. Ba wuya muka ƙetare Zagwaɗi, muka bi shi zuwa wani gaɓarsa ta inda ya fi sauƙi da za mu sake ƙetare shi. Da muka iso wurin da Sale ya faɗa min, na dubi gabanmu na ga surƙuƙin itatuwa, amma ƙetare gulbin bai dame ni ba. Shiga wannan dajin da masu karnuka ya fi damuwata. Mutanen sun haɗu wuri ɗaya, muna ganin su suna magana suna dubin ta wajenmu. Karnuka na ta shashsheka suna so a sako su. Wallahi ba ni son kare har dai waɗannan. Na dubi Sale, Sale ya dube ni, sai na ce da shi, to ya za mu yi yanzu? Ya fi kyau ko da kwana za mu yi mu ƙara ƙoƙartawa ko ma ƙule dajin nan, ba za a rasa ƙauye nan kusa.
inda za mu sami agaji mu kwana har da safe, in ji Sale. Na ce da shi to, ai ya fi kyau, don kwana a bakin rafi yana da haɗari, wataƙila da kadodi ko da wasu dabbobi masu zuwa shan ruwa. Na kuwa tuna wasu namun daji sun fi yawo da dare wajen neman abinci, don haka na shawarci sai mu tafi sannu-sannu a hankali, kada mu yi babban motsi da zai tada wata namar daji. Sale ya miƙo hannunsa, na saka nawa ciki, ya ja, ni kuwa na bi. Ban san dalili ba, sai gabana ya fara ɗarɗarniya, fargaba ta fara shiga ta kenan. Na tuno lokacin da ina ƙarama ana ba mu labarin abubuwa masu ban al'ajabi da ke faruwa wani wuri arewa da Girbasawa. Ban sani ba ko wurin shi ne abin nufi cikin labarun nan, kun ji fargabata. Ina sunan wan ban cika maganar ba, sai Sale ya aza faraucin hannunsa a bakina yana nufin in yi shiru. Lokacin kuwa ya gwada mini wani fili mai kwazazzabo a gefensa da ɗan nisa daga kwazazzabon nan. Wani gida ne a ƙofar gidan na dubin kwazazzabon daga dama. Ba don hasken da ya fito gidan ba da rashin itatuwa, da mai garaje zai afka filin ne kawai, amma ni ban ga kome ba. Na dubi Sale, idanuwa na cike da tambayoyi, da yake ya dakatar da ni yin magana. Sale ya gwada min wani ƙunci, ya ce da raɗa kusa da kunne na, ina ganin motsi ne, sai ki dakata a nan, kada kuwa ki fito kome aka yi, zan duba in tabbata abin nan ba mai cutar da mu ba ne. Sale ya zabura ya zagaya ƙuncin nan, iyakacinsa mita 20 kawai, sai muka ji daga kusan ƙuncin an ce, dakata a nan, wane ne kai? Maganar ta ƙara da cewa, idan kana son ka tsira da ranka to iso nan da sannu a hankali, in kuwa ba haka ba in harbe ka. Allah ne ya cece mu, domin mu ne muka fara ganin motsin, ba mai motsin ne ya fara ganin mu ba, da dukkan mu biyu wataƙila za a kama. Da Sale ya gane kila ba a san mu biyu ba ne, kuma don ya janye mai magana daga wurin da muke ɓoye, sai ya gudu ya nufaci yamma, wato hagu da inda nake ɓoyo. Mai tambaya ya fito daga ɓuya, su biyu suka rankaya. Mai tambayar wani ƙaƙƙarfa ne, Sale kuwa maras jiki ne. Da yake Sale bai san wurin ba, baya iya gudu uzurce, ƙaton nan ya bi shi sai suka aza. Can na ji hayaniya da tara-tara ta yi yawa, na tabbata an kama Sale. Tsoro ya kama ni, na ɗimauta, na cire takalmi na, na ce kafa mai na ci ban baki ba. Na juya na nufi inda muka fito ta wajen gabas, na yi ta yi, ban san inda na nufa ba. Na dai sani na bi ta gaɓar kwarin nan, na yi ta yawo dajin nan har Allah ya sada ni da garin nan. Ban san kowa ba, kuma ga dare ya yi har an rurrufe garake. Allah ya sada ni da kai ƙofar ɗaki kana kwana, kun ji labarina. Garba da Goggo suka yi shiru na ɗan lokaci, can Goggo ta ce, to me yake faruwa ga Sale kenan yanzu? Allah masani, ba zan iya tabbatarwa ba, domin na baro wurin cikin tsoro da ɗimauta. Da na sani da bai je dubowar nan ba, da nan wurin ɓuyanmu za mu fake mu duba halin wurin filla-filla, amma kuma don gudun kar wani abu ya far mana, kuma dai da ruɗewa, ban iya cewa komai ba. Yaushe ne abin ya faru? In ji Garba. Ranar Talata ne muka baro gida, daren Laraba kenan abin ya faru. Wato yau Juma'a, kwana 2 kenan. Lallai wannan abu ya isa ya tayar da hankali, in ji Gwaggo. Yanzu kam ki huta, hankalinki ya dawo, yau Juma'a, gobe tun da safe Garbe zai je ya dubo. Ranar Lahadi ce kasuwar nan gari, wataƙila a samu mutanen garinku su zo cin kasuwa. Za a faɗa wa mai gari, idan an samu wanda ya san ki sai ya tafi da ke garinku. Ta ƙare magana kenan sai suka ji sallama. Sallama dai masu gida, in ji Barmani. Maraba, Gwaggo ta amsa mata sallama. Baƙo babu sallama muguna, in ji 'yan Hausa. Barmani ta raɗaɗa da shigowarta. Da isowarta Barmani ta jawo kujera ta zauna, tana duban wuri kamar shaho na neman ɗan tsako. Yau da wace ce Gwaggon Garba? Wani shagali ake ciki? Ta juya wajen Garba ta ce, har yanzu baka fita ba Garba? Duk maza na gona, to kai me kake ƙunshe cikin gida? Abu dai kamar wadda magana na kwanta. Ta juya wajen Ladidi ta ce, ayye baƙuwa gare ku, ko ita ne dalilin da ya sa baka fita ba Garba? Kafin Garba ya ce wani abu, Gwaggo ta karɓe magana ta ce, baƙuwa gare ni, da wacce aka iso Barmani? Na zo kwaraka ne, ɗebo muna namu zazzafen. Har ku nawa ne Barmani? Ke fa Gwaggon Garba, ni da ku ne mana. Shin ke san abin da ake ciki tsakanin Mai Darni da Hafsi? To Barmani, ba kin iso ba, ko ne abin da ya faru na ji ana faɗi, wai gun Darni ne aka kama su. Menene kuma ya faru? Allah ya sa Gwaggon Garbai. Baki jiya ba, wallahi duk gari an jiya.
Ke wane ne bai san taron da ke tsakanin Hafsi da Mai Darni ba? Ha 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 ye, Allah sarkin daɗi, in ji ɓarawon takarda. Allah na tuba, in ji Barmani. Kin tuba da mi? Duba Barmani, ya darni ɗin nan ko kuwa dai ƙarin gishirinki ne? A'a walla, babu ƙari ciki, kurma ne ya kama su. Kayya, wato ba ma ke kika yi kamun ba. To kuma shi fa kurma, wanne ne bai san abin da ya yi ba, don yana mahaukaci da hankalin kulle kwabo ko? In ji Goggo. Goggo, mi kurma ya yi? Garba ya tambaya. A'a, ba a bakina ba, Barmani ba shi amsa. Don Allah Barmani, me kuka ce kurman ya yi? Garba ya sake tambaya. Tabarmar kunya ya naɗe, in ji Barmani. Ahab, inda aka tuma nan aka faɗi. Har yanzu ni ban gane ba, faɗa min abin da ya yi fili da fili, in ji Garba, takaici banza a fuskarsa don rashin jin yadda aka yi. Barmani ta ce, sa'ad da aka yi abin kurma na saurayi ne, kai kuma kana jariri, to maƙwabcin Mai Zugu ne. Don haka sa'ad da duk Mai Zugu ya yi tafiya, sai ya faɗa kurma ya kula masa muhallinsa ga ranar da zai dawo, sai kuwa ya kasance yana dawowa ranar. Wata rana ana faɗawa Mai Zugu kurma na yi masa shige in baya nan, da tafiya ta kama shi, sai kamar kullum ya faɗa wa kurma ranar da zai dawo. Amma sai Mai Zugu ya dawo da daren wan safake, ya samu kurma tsamo-tsamo a ɗakinsa yana hira da matarsa. Da dai kurma ya ga Mai Zugu, sai ya ari hauka ya shiga naɗe tabarmar kunya. Cikin muryar kurame sai Barmani ta rinƙa cewa, kai Mai Zugu baka da gaskiya, ba yau kace za ka dawo ba, ka yi ƙarya. Ya fita ɗaki yana faɗawa Mai Zugu bai da gaskiya. Gwaggo da Garba da Ladidi da Barmani duk suka fashe da dariya ana ganin wautar kurma. Gwaggo ta tashi ta nufi tukunyar abinci ta ɗebo wa Barmani nata a zazafe. Garba ya ce, shin ke Barmani, yaushe ne za ki bar wannan hali na gulma? Haba Garba, ai mai kaya ka tsoron fashi, dan alaro baya da hasara sai ta ganwo. In dai har ana son tufin asiri to a bar mugun hali, domin matsawar na ji ko na gani to kowa zai ji fa. To kuma ai gaskiya ce nake faɗi ko kuwa Goggo? Haka ne, amma fa ya kamata ki tuna tsegumi da daɗi in ya fito da ɗaci. Wani lokaci labaru irin waɗannan sai su ƙuntata kuma da wuya a jime su. Kun ji Goggon Garba. Shin don Allah ina kuka samo wagga budurwa? Ba dai 'yar ƙauyen gata ba. Garba, ko kai aka kawo jinkira? Gani nan bari nan Goggo ta ce wa Barmani, wannan baƙuwa ta ce, Tammat. Goggo ta je ta kawo wa Ladidi toka da soso, ta nuna mata masakin wanka, ta ce ta je ta wanke jikinta ko ta ji sarai. Ita kuma ta je ga buhu ta ɗebo masara za ta bayar a yi mata surfa da ribiɗi, daren Juma'ar tuwon masara za su ci. Garba ya tashi ya yi sai an jima da su ya zuwa mahota ya kawo cefane. Barmani ta ga ba abokin tsegumi duk an ware mata, dole ta tashi ta yi gaba. Da safe Garba ya fito ɗakinsa da shirin bin sawun Ladidi, yana sanye da taggo da wando masu kamar tsanwa su ko ba rawaya ba, ya sa takalma masu shimfiɗaɗɗun sawu sun kame ƙafafunsa tam. Safiyar giragizai sun taru tuli-tuli kamar jida, su kuwa ba jida ba, yanayi mai sanyi, ca kake ruwa zai faɗo. Ga alamu damuna ta kusa tunda watan shida ake ciki, damunar bara watan shida ta soma. Yanzu Garba na jin sha'awar zuwa inda Gwaggo. Yanayin safiyar nan kamar ya yarda da al'amarinsa shi ne ya sa ya yi sanyi. Zuwa gidan da Garba ke yi yanzu ba don komai ba sai don ya ƙyalla idanuwa ga fuskar Ladidi ne. Jiya mayawarsa uku gidan bayan zuwansa na safe cin abinci. Ƙarin daɗin rayuwarsa baya ganin raini a idanuwanta a duk lokacin da suka yi arba da juna. Da ya isa gidan ya yi sallama, Ladidi ce take amsa masa. Wayyo daɗi, ai dun zaƙin muryar nan da ya ji, sai da ya ji kamar ya tuma ya faɗi a gari, jama'a ha daɗi. Ya shiga gida cike da farin ciki, ya tarar Ladidi ce ta kanta take zafafa abinci. Al'adar mata ta cin zazafe da safe bata kau ba, don haka Garba bai yi banza da ita ba. Sau da yawa yana jin daɗin zazafe na yau ya fi wanda zai tuna ya taɓa ci daɗi, domin ƙawazucinsu ce ta dafa shi. Ladidi ta ɗago kai daga duƙe suka yi ido huɗu da juna, daɗi ya sake ratsa shi. Bai dai tabbata ba ko ya ga alamar ɗan murmushi a fuskar Ladidi ko kuwa nishaɗinsa ne ke nuna masa haka. Gwaggo ta fito daga bayan ɗaki inda ta je wanka, ta jingina masakin da ta yi wanka da shi kusa da dangarmar ɗaki don ya tsane. Gwaggo, ina kwana? In ji Garba. Sai lafiya Garbai, ka fito shirin tafiya ko? Eh, shirye nake Gwaggo.
To bari in saka maka abincinka ka ci kafin ka tafi. Haba Gwaggo, bari in saka masa mana, ai wannan aikina ne tunda ina nan gidan, in ji Ladidi. Ke baƙuwa ce Ladidi, ba na so ki wahala. Haba Gwaggo, ai wannan ba abin wahala ne ba, aikin lada ne, na saba da yinsa a gida. Ta juya gun murhu ta ɗauko kwano daga wankakkin kwanna a kwando ta ciko wa Garba. Ungo ga shi Garba. Garba ya sa hannu ya karɓa, ya roƙa a zuciyarsa Allah ya sa wannan miƙawar abinci ba ita ce ta ƙarshen da za ta yi masa daga waɗanda yake ɗokin ta yi iya tsawon rayuwarsa ba. Ya ce, "Alhamdulillahi, na gode Ladidi, Allah ya baki ladar da ke ciki." Ladidi ta ce amin, ta juya ta sa Gwaggo nata, sa'annan ita kuma ta sa wa kanta. Da Garba ya ƙare, ya shiga ɗakin ajiye kaya ya ɗauko wata ƴar ƙaramar salka wadda zai ɗura ruwa a ciki, kuma ya ɗauko wata wuƙa wadda tsawonta kusan zira'in hannunsa ne, tana da mariƙi na ƙarfen azurfa. Wuƙar kaifi biyu ce kuma tana da tsini. Ya zaro ta daga kubenta, ya dube ta, ya riƙe ɓotarta, ya soki iska da ita kamar ya soki ƙirjin wani da ke gabansa. Sa'annan ya juya ta, tsininta na dubin gwiwar hannunsa, kan ɓotar kuwa na dubin inda ya soka. Sa'annan ya ɗaga ƙafarsa ta hagu ya daka ƙasa gabansa tare da buga kan ɓotar a inda ya soka. Lokaci guda kuma ya yanka, bai saki ɓotar ba. Ya dubi wuƙar ya yi murmushi yana gamsuwa da abin da ya yi. Wannan wata irin dabara ce ta faɗa, wato idan wani ne a gabansa da yake faɗa da shi, to ya soki mutumin kuma ya nushe shi a goshi, sa'annan kuma ya yanka shi a gefen wuya. Kowane bugu irin cikin uku ɗin nan ya ishi ya kashe kowane ne abokin faɗansa. Ya mayar da wuƙar a kubenta, ya janye kafar wandonsa na dama zuwa saman gwiwa, ya zaro wani ƙyalle daga rataye ya ɗora daidai saman gwiwarsa, ya saka wuƙar nan ciki, ya ƙara ɗaurewa don ta tsaya yadda zai iya jawo ta da sauri kuma ta zo ba da wuya ba. Sa'annan ya mayar da kafar wandon, ya fito ya nufi randar ruwa, ya ɗura ruwa cikin ƙaramar salkar nan, ya je wurin Gwaggo ya ce da ita, "Yanzu kan na shirya, ina biɗar izininki in tafi." Gwaggo ta ce, "Na yi maka izini Garbai, Allah ya tsare ka, ka dawo lafiya." Ladidi da Garba suka ce amin. Ina so ka kiyaye abin da ya faru ga Sale, kada ka jawo faɗa, ko da yake zarumin kokawa irin ka ba su cika jidali ba, amma ka kiyaye abin da zai sa kai ma ka ɓata. Idan ka gamsu sai ka dawo da sauri domin mu san abin da ake ciki, don a san abin da za a yi. Garba ya ce, "Na ji Gwaggo kuma zan kiyaye." Ya juya wajen Ladidi ya ce da ita, "Da kuka ƙetare Zagwaɗi inda kika ce, shin kun yo gabas ne ko yamma ko kuma dai miƙewa kuka yi, kuka nufaci gulbi na biyu sa'annan kuka ƙetare shi?" Daga inda muka ƙetare tsaye muka miƙe muka nufaci gulbi na biyu, sa'annan muka yo kwana muka sake ƙetare Zagwaɗi, muka karkata hagunmu, wato muka yi yamma kenan, sa'annan muka yi arewa sosai. Ba nisa muka ci karo da mutanen nan da suka kama Sale. Zan bi sawunku ne ta wajen da kuka ƙetare Zagwaɗi da Mai Bindiga. Ya miƙe tsaye ya ce, "To zan tafi sai na dawo." To Allah ya tsare ka ya kiyaye min kai, ka je lafiya ka dawo lafiya, in ji Gwaggo. Garba da Ladidi suka sake amsawa, amin. Ka dawo lafiya ka kuma kiyaye, in ji Ladidi cikin lafazi na damuwa da juyayen halin da zai shiga da kuma kyakkyawar fata a gare shi. Garba ya juya ya fita ya nufi arewa maso yamma inda yake zaton su Ladidi da Sale suka huta bayan sun yi ƙetaren Zagwaɗi. Yana tafe yana tunani wani irin haɗari zai shiga da kuma fatan nasara daga Allah. Garba ya yi tafiya, in baicin mutum uku suka je gewayar gona da baza taki, bai haɗu da kowa ba, ko su ma baicin gaisuwa da juna ba su yi wata daɗewa ba. Zaton kowannensu aikin gona aka fito, don haka tafiyar Garba ta yi auki. Ya kai Mai Bindiga kusan azahar. Ya nemi daura da inda yake zaton Zagwaɗi ta yi lanƙwasa daga inda yake a Mai Bindiga, domin nan ne ya fi faɗi kuma ba ya tsinkayar Gibirsawa sosai. Da ya gamsu nan ne sai ya tsaya yana dudduba wurin da yake tsaye da kuma kewaye da shi, yana farautar sawun mutane ko zai iya ganin na su Ladidi. Ya sha nema sai zuwa hayin tudun nan mai itatuwa ya ga alamun taku huɗu sun nufaci tudu. Da yake wurin da dausayi, sawun takun bai ɓace ba.
Abin da ya jawo hankalinsa kuwa zuwa ga binciken takun nan don bambancinsu ne, tako biyu sun fi biyu girma, kuma ɗaya takun mai girma ya fi ɗayan zurfi. Haka na gwadin kenan takun mace ne da na namiji, kuma dukansu tare suka nufaci tudun. Ga alama namijin na gaba ne suka nufi tudun, nan ya tsaya ya yi azahar. Bayan azahar ya shirya ya ci gaba da bincikensa, ya tsaya ya ɗan yi tunani. Na farko dai, in ji shi, kamata ya yi in san ko mutum nawa ne ke kula da filin gidan nan da kuma dalilin yin gadin filin. Kuma kamata ya yi in san yanayin irin gidan da kuma ko wace shiyya suka fi mayar da ƙarfi ga gadin gidan. Amma ga alama ta wajen arewa inda gulbi yake, ba kudu ba, nan aka fi kula. Ba don komi ba kuwa sai dai ta nan ne ba a ga shigowar su Sale ba sai daga baya, amma yanzu ba shakka za su kula da kudun ita ma, ko don ganin su Sale daga nan ne suka fito. Ko kuma don ganin masu biyo sawun su Sale kada su riske su. Wani tunani kuwa ya shigo wa Garba a zuciya, wai in har ta kama to ya bari a kama shi, musamman don shiga da shi gidan, ya gani in Sale yana ciki kuma ya san halin da yake ciki. Da ya gamsu da tunaninsa, ya tashi ya nufi tudun nan ta wajen gabas, nufinsa ya ɓullo wa gurin daga gabansa kenan. Da ya haye tudun ya karkata ya yo yamma, yana tafe yana dube-duben wurare da tsinkayen duhun itatuwa. Da ya ga ya yi ‘yar tafiya sai ya sami wata itaciya mai yawan rassa masu duhu ya laɓe cikin rassanta domin ya yi regonsa cikin natsuwa. Ya saɓa salkarsa a kafaɗarsa, ya yi tsaye jingine da jikin itaciyar nan yana dubi kewaye da shi. Da ya gamsu sai ya taka itaciyar nan da sauri, bai yarda ya yi motsi mai nauyi ba, ya haye ta. Ya samu wani reshe wanda duhunsa da na itaciya ya rufe shi lif-lif ya ɓoye. Saye da tufafinsa tsanwa-tsanwa ya saje da jikin itaciyar nan sosai kamar hawainiya. Daga saman itaciya Garba yana iya tsinkayar nesa da kuma kusa da shi yadda yake so kuma ba haɗari. A dube-duben ne kamar tafiyar wajen zali 160 da kusan dama da shi inda yake rego, ya hangi filin nan mai kwazazzabo da gidan nan da Ladidi ta bayyana masa. Kai da ganin wurin ka tabbata cewa shi ne filin da Sale da Ladidi suke rego kafin a kama Sale. Ya hangi filin nan sosai har ya haddace siffarsa a zuciya daga nesa da yake bisa itaciya. To, in ji Garba a zuciyarsa. Yana nan kan itaciya, dubo hagu dubo dama, duba nesa duba kusa, duba ƙasa, yana rege har wani lokaci bai ga alamar komai ba. Ya ci gaba da rego da yake, can wani motsi ya jawo hankalinsa. Ya ƙura ido ta inda ya zaci motsin nan ya fito, sai kuwa ya tsinkaya ashe ƙadangare ne. Amma fa dakata, in ji Garba a zuciyarsa. Daidai inda ƙadangaren nan yake, hular wani mutum ce, mutumin yana kwance ido sama, ƙafarsa ɗaya na bisa ɗayan, ga alama yana sharar barci ne. Wani ƙwaro ya hau ƙafar mutumin, shi kuma ƙadangare ya cafke shi. Ƙadangaren na hawan jikin mutumin, shi kuwa yana farkawa. Da tashin mutumin sai ya sa takalmi zai bugi ƙadangare, ƙadangare ya buwaye shi, ya tsere ya shiga cikin tsirrai. Can a guje sai ga wani mutum kuma ya rugo ya nufo inda wannan na farko yake, yana saye da ‘yan ƙananan wuƙaƙe da tsawonsu bai wuce inci 6 ba kowannensu a hannunsa, kamar irin makamin wannan mutumin na farko. Da ya iso ya tambayi wannan mutum na farko abin da ya faru. Mutumin ya ce ba komai, ƙadangare ne ya tada tarkon. Mutumin na biyu ya ce zato nake wani mutum ne ya taka shi. Zai juya ya tafi, sai ya dakata kaɗan ya ƙara yi wa mutumin na farko magana da ya ƙara kula fa. Garba dai yana bisa reshen nan ɓoye yana tsinkaye kuma ya ji duk abin da ya gudana tsakanin mutanen nan biyu. Da mutumin nan na biyu ya tafi, mutumin na farko ya ɗaga hannayensa sama ya ƙulle su kuma ya yi wata irin doguwar miƙa kamar wanda zai cire hannayensa ya yar. Bayan mutumin ya natsu, ya juya ya bi layin tarkon ɗan tsawon wuri kaɗan yana dubawa, sa'an nan ya yi tsaye hannaye a kan kunkurunsa yana duba wurare. Garba ya gode wa Allah da bai yi garaje ba, da yanzu tuni ya shiga hannu. Bayan filin da mutane biyu, ashe ma akwai wani tarko, wani abu a ƙasa mai tona asirin wanda ba a san zuwansa ba. Gwamma da na hau itacen nan kenan, da yanzu ni ma na faɗa hannunsu ban samu abin faɗi ba. An jima kaɗan mutumin na biyu ya dawo ya yi magana da mutum na farko.
Ya juya ya nufi ramin da ke filin nan ya shige cikinsa. Yanzu mutumin na farko ya rage shi kaɗai, don haka sai ya kama sintiri ya zaga daga yamma a sannu-sannu har ya dawo arewa. A wajen kallon mutumin nan ne Garba ya lura ashe akwai danga ta waya da aka yi wa fenti tsanwa saboda ɓadda kama ta tafi da nisa, ga alama ta kewayo gidan, mutum ba zai iya ganin dangar ba daga nesa, amma da Garba ya bi mutumin da kallo sai ya lura da ita. Da mutumin ya kai kan wayar bai taɓa wayar ba, sai dai ya yi tsaye ya hangi dukkan tsawonta, ya ci gaba da tafiya kaɗan zuwa wajen gabas, sa'annan ya karkato zuwa kudu, ya tsaya, ya sake duba waya, ya juyo ya nufi wani turkenta, ya zarce zuwa gabas har ya kawo ƙarƙashin itacen nan da Garba yake ɓoye a cikinta, ya yi tsaye yana dube-dube. Garba ya ji kamar ya faɗo don tsoron kada mutumin nan ya tada kai ya gan shi, amma ya kanne. Tabbas bai ganuwa cikin duhun itacen nan a sauƙaƙe. Mutumin bai san da Garba ke cikin itacen nan ba, sai ya juya ya koma ta wurin da ya soma sintirinsa, ya ɗan tsaya sa'annan kuma ya ci gaba da sintirinsa, ya kai ya komo wai yana gadi. Yana cikin haka ne mutumin na biyu ya ɓullo daga ramin nan ya sami wannan mutumin na farko ya canje shi. Mutumin na farko ya garzaya sai cikin ramin shi ma ya shige. Shi kuma mutumin na biyu ya shiga nasa sintirin. Da mutumin na farko ya dawo sai ya tafi wannan mutumin na biyu da ya tsaya wurinsa. Mutum na farko ya fi wannan na biyun girman jiki, amma duk da haka bai razana Garba ba. Ya sani a fagen kokawa ba jiki ba ne ƙarfi, naci da jimiri ne, don haka yana iya karawa da kowannensu. Ko da yake yanzu in kokawa ta haɗa su ba ta wasa ba ce, ta ceton rai ce, don haka in son samu ne to ya fi son ya same su da ɗaiɗai. Wani abin da ya lura da shi, mutumin na biyu ga alama bai yi karsashin mutumin na farko ba, don haka watakila ya gaji in duhu ya yi. Ko da yake shi ɗin ba jiki gare shi ba, sai dai naci, ai ba girma ga damisa ba azaba. Abin gudu, in ji Garba a zuciyarsa, mutumin ya yi kuwa har wancan na ko wasu su ji su agaza masa, to ya zan yi da shi? Aha! Ya tuno da wata dabara, bari in shaƙa masa ganyen tamarji ta sa shi kwana, ni kuwa sai in wuce. Da shigowar wannan tunani a zuciyarsa sai Garba ya mayar da ƙarfi ga dube-dubensa zuwa ganyaye ko zai samu tsiron tamarji. Allah kuwa ya haɗa idonsa da tsiron. Shukar ba ta da nisa daga itacen da shike bisa. Garba ya jirayi shuɗawar kuturu kaɗan, sa'annan a hankali ya sauko. Da saukowarsa sai a hankali ya dudduba har ya tsinkayi ganyen da yake biɗa. Ya nufaci shukar tamarji, ya sarci ganyayenta, ya murza a hannunsa na hagu, ya jimƙe sauran ganyen mai dausayi. Sa'annan a hankali don kada motsin tafiyarsa ya kasura ya nufi wurin da mai gadin nan na kusa da shi yake. Ya lura in ya kuskura ya shaƙi ganyen nan to tasa kam bai da masaniya, sai ya farka, domin nan take barci ne zai kwashe shi gwargwadon nauyin shaƙarsa. Don haka sai ya mayar da hannunsa na hagu mai jimƙe da ganyen tamarji bayan kunkurunsa gudun kada iska ya huro da ƙanshin ganyen a hancinsa. Kuma a lokaci ɗaya ya duƙa kamar hawainiya ya nufi mutumin nan. Kunnensa na sauraro, idanuwansa na duban waya har ya kai kanta ya ƙetare ta, ya kuma ƙara matsawa. Yanzu kam duhu ya yi sosai. Garba ya ƙara matsawa har ya isa gun wata itaciya da ya laɓe bayanta. Itaciyar nan ita kaɗai ce tsakaninsa da mutumin nan. Mutumin kuwa ya yi nesa da shi. Daga inda mutumin yake ya juyo ya kuma nufi itaciyar nan da Garba yake ɓoye bayanta. Garba bai sa tsammanin mutumin ya gan shi ba, don haka ya shirya ba zato zai samami mutumin. Da mutumin ya kawo dab da itaciya sai ya ɗan tsaya, kunnuwansa na yamutsa kamar jaki ya ji tsoro. Shi mutumin ba tsoro ba ne ya ji, sai dai tuhuma ce takan shiga zuciya idan ilhami ya ji alamar hatsari. Don haka a hankali mutumin ya ƙara matso itaciyar nan yana nufin zagaya ta, shi kuma Garba na canza layin tsayinsa, shi ma yana zagaya itaciya, sai dai yadda mutumin ke nan ke zagayawa yana mai biyowa ta bayansa akwai nisa, zali ɗaya kawai tsakanin mutumin nan da itaciyar. Ƙirjin Garba ya tanke ya cika ya ɗuri mutumin nan ya far masa. Mutumin ya ɗan yi taki ɗaya sai ya tsaya. Yanzu ya tabbatar da ganin motsi bayan itaciyar nan ko menene, sai dai ya ganar wa idonsa. Abinka da marar tsantseni, mutumin ya yunƙura gaba ya kewayo itaciyar, ai kuwa kamar an aiko wa Garba shi, ya tafo daidai yadda.
da Garba ke son zuwansa, wato ya danƙaro nauyinsa gaba. Da ganin haka, Garba bai yi wata wata ba, sai ya tuma ya faɗa masa a baya, ya danno ƙeyar wuyansa, haɓarsa ta manne da ƙirjinsa, ya sarƙo hannunsa na dama a gefen daman wuyan mutumin, ya sa kaifin zira'insa ya danne masa maƙogwaro, domin ko da ya yi kuwwa ba za ta fita ba. Nan da nan ya bursuna masa markaɗaɗɗen ganyen tamarjin da ke hannunsa na hagu, har sai da wasu ruwan tamarjin suka shiga hancinsa. Da yin haka sai Garba ya ɗan sassauta mutumin maƙogwaron. Mutumin ya fusata saboda rashin iska a huhunsa, ya fara ganin jiri, amma da ya samu sassauci sai nan take mutumin ya shaƙi iska baka da hanci, wai ya mayar kuma ya tara ƙarfinsa. Shi kuma Garba dama a lokacin bursunawar ganyen nan ya ɗauke numfashinsa bayan da ya tara shi, don haka da jin mutumin ya shaƙi iska sai ya ƙara manne maƙogwaron mutumin, ya danno wuyan hannunsa na hagu mai sauran tamarjin nan, ya riƙe tafin hannunsa na hagu ya sa ya dafe goshin mutumin, shi kuwa ya juye kansa ya ɓoye hancinsa cikin kafaɗar hannunsa na hagu mai ɗauke da salka, ya riƙe mutumin haka tamau. Tamarji ta fara aiki a huhun mutumin, nan da nan jikinsa ya fara sanyi, can gwiwowinsa suka karye, hannayensa suka yi laƙyas, duk dai Garba bai sake shi ba, yana matse da wuyansa da goshinsa, sai da ya ji nauyin mutumin a hannayensa ya ƙaru. Wato dai mutumin ya suma sosai. Garba ya tabbata tamarji ta kama shi, sa'an ya saki jikin rica a ƙasa kan hakukuwan ƙyasuwa. Da wuya duk wanda ya shaƙi tamarji ya miƙe, shi kam sai da safe. Bai ko tsaya ya dubi mutumin ba, nan da nan Garba ya juya saɗaf-saɗaf ya koma bayan itacen ya laɓe, yana dakon ko wani zai zo. Mutumin na farko bai ji ba, kuma Garba bai ga alamunsa ba. Da ganin haka sai ya miƙe da duƙe ya kai bakin filin nan ya yi tsugunne yana jira da sauraro. Da ya ji alamun sarai sai ya jawo salkarsa ya zuba ruwa ga hannunsa na hagu, ya dafa ƙasa ya ci gaba da murza hannunsa yana wanke tamarjin da ya taɓa. Ya yi ta wankewa a hankali yana kuma kula da sauraron wani motsi ko shuɗawar wani abu. Da ya gama sai ya dudduƙa ya nufi bakin ramin nan ba tare da wani tsaiko ba ya shiga cikinsa. Ramin babba ne kuma mai zurfi, don matakan zuwa cikinsa sun kusa 30. Saɗaf-saɗaf ya gangara cikin ramin nan, zai karya wata kwana kenan sai ya ga wani abin al'ajabi. Can ƙasa kan kwanar akwai wata kusurwa, sai ya shige cikinta yana kallon abin da ke aukuwa. Duk mai shigowa in ba da hankali ya zo ba, to sai ya ankara masa, amma kuma daga ciki ba a ganin ko da inuwarsa. Idan mutum ya gangara cikin ramin nan zai ga ramin ashe wani ƙaton kogo ne. Akwai malamalan ginshiƙai kusan 12 cikin kogon. Kogon kuma ga alama sabon yi ne ko kuma sabon gyara ya samu, domin ginshiƙan ba su yi duhun jiki ba. Haka ma bangayen kogon. Akwai fitilun ruwa ƙanana-ƙanana biyu-biyu rataye a ƙugiyoyi a kowane gefen ginshiƙi. Don haka ko'ina a kogon ya haskake. Hankalin Garba ya koma ga jama'ar kogon. Zaune a gaban wata tulin ƙasa mai kamar kabari wani saurayi ne wanda ba shakka Garba ya lura Sale ne. Sale yana zaune ne jingine ga hannunsa na hagu, da ganinsa ka ga gajiyayye. Daga daman Sale kuwa wani mutum ne maras kauri sosai, dogo da shi. Dogon yana tsaye da wani ƙaton taggo wanda ya kai masa har kan dugadugansa. Hannayen taggon kuwa sun rufe hannayen mutumin har sun zura. A kan mutumin nan wata hular haɓarkada ce doguwa, da hular nan da ƙaton taggon nan duk baƙaƙe ne ƙirin. Bayan wannan mutumin dogo akwai kuma wani mutum ɗan ƙirce da shi a bayansa, shi ma ya yi shiga irin ta dogon mutumin nan, sai dai hannun taggonsa da hularsa ba su yi tsawon na dogon nan ba. Kusa da wani ƙaton kasko wani mutum ne da ya yi shiga kamar ta ɗan ƙircen nan da ke bayan dogo. Ga alama su kaɗai kenan uku a ciki, amma wataƙila akwai wasu a wani wuri. Mutanen nan ga alama suna jira wani abu ne, ko wani abu za a yi a tulin ƙasar nan. Abin kamar a mafarki sai Garba ya hangi tulin ƙasa ya kwaso kansa ya jawo da baya ya yo tuli gaban Sale.
Inda ƙasar nan ta kwaso kanta wani katako ne, katakon ya ɓilla kansa, ya yi tantaɓarya, ya faɗi sannu kamar mutum ne ya ajiye ƙwan kaza a ƙasa. Bayan mamakin faɗuwar katako da Garba ya yi, sai wai ya yi tsalle daga inda yake ko zai ga abin da ke cikin ramin nan, amma bai iya ganin komi. Duk abin nan bai razana Garba ba, sai ma ya ji kamar ya matso kusa. Sai kamar an tayar da sanda daga kwance, wani mutum mai ƙaton kai ya taso tsaye ya ba karya jiki. Mai ƙaton kai ɗin nan ya ɗago sama kamar ƙugiya ta cira shi, ya gurguso kamar iska na tura balun-balun har ya hau jikin daɓen kogon nan. Mutanen nan uku suna tsaye suna duba suna murmushi. Duk a lokacin abubuwan nan na mamaki, hannuwan Dogo a miƙe suke yana yamutsa farocinsa. Mai ƙaton kai ɗin nan ya ƙura wa Sale ido, sa'an nan ya nufato shi. Sale da ƙyar ya tashi tsaye zai gudu, amma Dogon nan ya miƙa hannayensa wajen Sale, yana yi wa Sale tsafi, domin daidaita tsaron Sale ne yake daga can inda yake. Kamar wanda zai taka farshi, Sale ya yi tsaye cik yana cike da tsoro, amma ba dama ya gudu, don kamar an manne ƙafarsa a daɓen wurin nan ne. Garba da Sale suna gaba da gaba, amma Sale ba ya iya ganin Garba domin baicin tsoro da ke idanun Sale, Garba yana ɓoye ne. Shi kansa Garba yanzu abin duk ya tsorata shi, yana ganin faruwa abubuwan nan kamar a wani mummunan mafarki ne. Mai ƙaton kai ya cimma Sale a wani motsi nasa maras karya gwiwa. Sale kuwa yana cike da firgita, yana ta hargowar tsoro. Da mai ƙaton kai ɗin nan ya cin masa, Garba ya ga idanunsa jajjaye ne jir, kuma ba su juyawa ko ƙyaftawa, kila ma idanuwan ba su gani, in ji Garba a zuciyarsa. Mai ƙaton kai ya buɗe baki, la haula wala quwwati, in ji Garba a zuciyarsa. Haƙoran mai ƙaton kai ɗin nan kamar haƙoran jemage ne, dukkan haƙoran suna da kauri da a dasashi, amma a samansu sai suka yi tsini kamar abin da aka feƙe. Tsawon haƙoran nan kamar rabin farcen na tsakiyar hannun Garba ne. Duk abin da mai ƙaton kai ya yi daga Dogo ne, wanda da hannuwansa yake sarrafa motsinsa. Dogo ya yi alama wai mai ƙaton kai ya rungumi Sale a kunkuru. Nan da nan kamar ƙugiya mai ƙaton kai ya rungumi Sale ya kafa masa haƙoran nan a jijiyar makwana lafiya, yadda Dogo ya kwatanta ya yi. Sale kuwa ya shiga muguwar hargowa mai tayar da hankali, hawaye na zuba daga idanuwansa da suka yi fari fat kamar mai ciwon farar shawara. Jikinsa kuwa na ta makyarkyata, amma ba ya iya kuɓuta daga riƙon nan. Mai ƙaton kai ya tsotsi jini mai zuwa ta ƙwaƙwalwar kan Sale. Mutanen har da Dogo suka yi ta gumza hmm wa hmm wa hmm wa hmm wa, suka yi ta yin haka har sai da mai ƙaton kai ya janye bakinsa, ya cire kai sama, ya yaƙe haƙora yadda jaki yakan yi ya sunsuna fitsarin jaka, sa'an nan suka daina. Garba kuwa tun lokacin da Sale ya kama hargowa nan ya kasa kallo, ya kauce fuskarsa zuwa bangon kogo. Da ya ji sun yi shiru, ya tada kai ya duba, ya hangi mai ƙaton kai tuni ya saki Sale, shi kuwa Sale yana raƙyaf kwance haka ƙasa somamme. Dogo ya juya mai ƙaton kai da kamar an juya kwalba, ya tafi da shi raminsa, ya cira shi sama, sa'an nan ya sauko da shi kwance cikin ramin kamar an tunkuɗe sanda. Marufin ramin kamar inji ya ɗago ya rufe ramin, ƙasa ta baje kamar yadda take da, abin da ban mamaki da al'ajabi. Da Dogo ya gama zai ba da wani umarni kenan, sai Garba ya ji wata irin atishawa ba ya iya riƙewa. Ha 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 hacca! Garba ya yi atishawar nan. Nan da nan mutanen nan uku suka tada kai wajen da atishawar ta fito. Garba ya juyo zai gudu, amma ina, mutumin nan na farko daga masu gadin fili ya tare hanya, ya ɗana wa Garba bindiga saiti da ƙirjinsa. Dogo ya bayar da umarni a kama Garba, aka cafke shi, aka jawo Sale kamar musai, aka sa su cikin wani ɗaki cikin kogon aka kulle su. Can Garba ya ji an buga gwarje, mutane suka taru, ya kasa kunne yana sauraro ko zai ji abin da ake faɗi, amma saboda amsa kuwwa da kogon bai jin komi, sai dai ya fahimci ana bahasi ne, kuma yawan mutanen bai fi biyar ba. Can Dogo ya yi tsawa da fushi mai yawa a muryarsa, kowa ya yi shiru, sai Dogo kawai ke magana. Da Dogo ya yi shiru, sai Garba ya ji ana yi wa wani bulala, shi kuwa mutumin yana ta nishi sa'ad da ake bugunsa.
Da aka ƙare bugun mutumin aka yi tsit, daga nan aka watse. Duk a lokacin Sale bai farka ba. Garba ya taɓa ƙirjinsa ya ji lalle yana numfashi. Yana haka sai ya ga alamar haske na fitowa daga ƙarƙashin gyambon kurkukunsu. Can ya ji an janye hiram ɗin da ya kulle su daga waje. Dogo ya shigo tare da ɗan Kirce cikin tufafin da suka yi tsafi amma ba hula. Dogo na riƙe da bindigar hannu, shi kuwa ɗan Kircen yana riƙe da fitila a hannunsa. Da suka shigo, ɗan Kirce ya sakuɗa fitila a wata ƙugiya a bangon kogon ya rufe ɗaki. Dogo ya nuni Garba da bindigarsa ya ce, "Saurayi, ko wa ya aiko ka nan, taka ta ƙare. Muna so ka sanar da mu hikayarka, in gaskiya ka faɗi mu ƙyale ka, in ba haka ba, to abin nan da ya samu wannan saurayi," ya nuna Sale, "to kai ma sai ya same ka." Da jin haka sai Garba ya ji mummunar ƙyama, ya matse jikinsa kamar a lokacin ne za a yi masa. Dogo ya dube shi ya ga fargabarsa ya ji daɗi, ya yi murmushi da Garba bai taɓa ganin irinsa ba. Wato ga alamar dariya a bakin Dogo, amma da an dubi idanuwansa za a gansu cike da ƙyama da mugunta. Dogo ya ce, "Yanzu ta rage naka, idan kana buƙatar zance da ni, to ka jawo wannan wayan," ya nuna wata waya da ke reto kusa da gambo. "Zan zo in ji labarinka." Shi da ɗan Kircen suka juya suka fita, aka kulle su Garba daga waje. Da suka fita, Garba ya sake taɓa Sale, ya ji shi da rai, ya yi taimama, ya yi sallolin da ake bin sa, sa'annan ya shiga tunanin mafita. Da ya gamsu da abin da zai yi, ya roƙi Allah ya fidda su wannan mummunan haɗari. Tammat, mu haɗu a sashi na biyu. Alhamdulillahi, an saurari karatun littafin Taskun Mugu. Wasu littattafan Bello Adamu Sokoto daga wannan zaure su ne: Gyaɗar Dogo, Jinin Kai, Mai Ruwa, Makwantar Mugu, Saniyar Ware, Sansan Zafiya, Shatu, Sojan Haya da Tanimun Magaji. Kada a yi aiki da littafin ko sashensa don yin talla ko fim da makamancin haka, sai da izinin mamallakinsa. Ku sauko da littattafan daga tashar YouTube Zauren Belada Vision Enterprises, danna ƙararrawa domin a kawo muku su da wasu da kuke sha'awa da zarar an aza su. Ana samun littattafan a bugun takarda daga Belada Vision da bugun electronic daga okadabooks.com. Adireshin mu shiyar Gidadawa, Sokoto. Akwatin waya maikaidaredaji@gmail.com. Lambar waya 07080034300 da 07041330341.